Mohini! Fice daga cikin gidan nan! Ba za a taɓa yafe miki abin da kika aikata ba yau, dole ne a hukunta ki.
Ban san abin da ta aikata ba, amma abin da na sani guda ɗaya ne shine zan ci gaba da godiya ga wanda ya taimaki rayuwar Ram a cikin rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Uwa da ɗanta suna samun irin wannan saɓanin. Kar ka damu kaji, na yafe maka. Ka zo da sauri yanzu, lokacin runguma ne, ka je. Kyautatawarku da kuma kasancewarku tare yana ƙara rusa ƙarfin shirin waccan mayyar, amma ku ba ku fahimci hakan ba.
Wannan furen ne? Kai ne?
Kin yi tunanin zan kasa kawo wannan furen?
Na gode, na gode sosai. Ka yi min kyakkyawan aiki da ka kawo wannan furen. Wannan furen rayuwata ne.
Wannan furen da ba shi da kyau ko daɗin ƙamshi ma babu, amma a haka yake ta farin ciki saboda an same shi. Me amfaninsa a gurinki?
Ba za ka fahimta ba ranka ya daɗe. Wannan furen yana da matuƙar muhimmanci a gare ni. Wannan furen zai canja min ƙaddarata.
Har yanzu za ki iya canja rayuwata. Ba ni da wacce nake so. Kar ki ji tsoro, zan iya tambaye ki wani abu da za ki iya bani?
Me? Ni ba zan iya baka komai ba.
Kar ki damu. Ba a wannan lokacin ba, akwai lokacin da ya dace. Akwai sirri a jikin wannan furen amma kin ƙi ki faɗa min. Ni zan gano gaskiyar abin. Ni na sani da akwai sirrin da take ɓoye min a cikin wannan fulawar, amma ta ƙi ta faɗa min. Ni da kaina zan yi ƙoƙari in gane ko ma menene.
Wannan baƙon yana son ya cika wani buri a kaina saboda jin daɗinsa. Ina tunanin akwai wata ɓoyayyar manufarsa a kaina. Amma kuma bai san wace ce Mohini ba. Ba wanda ya san sirrin da ke cikina, ba kuma zai taɓa sani ba. Kada ku damu, zan samu ranarsa. Mafarki na kusa cika. Da taimakon wannan furen, zan samu iko da jin ƙamshinsa.
Amma Mohini, wa'annan fulawan kwata-kwata ba sa yin ƙamshi, ko sun rasa ƙarfinsu ne?
A'a mai kyau, zan dawo da ƙamshinsu, zan samu komai a gare shi. Wannan yana da mahimmanci da sihirina. Wannan furen zai sa na samu ikon samun ranarsa.
Siya, daina runguma ta mana haka, ki bar ni haka.
Ka riƙe ni a jikinka, amma dai ka san na sha wahala tsawon lokaci. Na daɗe ban ji ka ba a cikin jikina kamar haka.
Haba Siya, kar ki zama kamar wata ƙaramar yarinya mana.
To mu zauna sai mu zama babba.
Kina so ki zama babba ne? Kina so ki kasance da ni har abada? To bari na ga ko za ki iya zama babbar?
Ram!
Kike yi a hankali mana. Me kike a nan ne, Mohini?
Ka yi haƙuri, na kasance cikin aiki ne ban lura da cewan zan faɗi ba.
Ki yi haƙuri, Mohini.
Mohini? Mohini, na faɗi wannan a baya, zan ƙara maimaita miki yanzu. Ya kamata ki ringa kula kada ki bi hanyar kuskure. Kin ji ɗan ƙaramin ciwo ne yanzu. A gaba za ki iya jin raɗaɗin da ya fi wannan. Mijina mutum ne shi mai matuƙar kirki. Yana da mu'amala ga kowa mai kyau. Shi yasa ke ma yake kyautata miki. Daga haka ina mai roƙonki, kada ƙwaƙwalwarki ta fassara shi ba daidai ba. Saboda hakan ba shi da wani ma'ana, wannan shawara nake baki. Idan ba haka ba zan ɗauki mataki da kaina. Na san komai Ram, kawai saboda mata biyu suna son ka, shi yasa a yanzu kake ji da kanka da yawa?
Ki daina magana banza, Siya.
Bana magana wacce bata dace ba, ina magana ne akan gaskiya. A ɓangare ɗaya akwai mace kyakkyawa mai sauƙin zuciya. Ta zo daga ƙasar London, a ɗaya ɓangaren kuma akwai mace mai ban sha'awa daga garin Beharamga wadda ke sanye da gagra da cali mara baya. Ta sanya furanni a cikin gashinta duk saboda kai ne fa. Ka ji ƙanshin furen saboda ka riƙe ta ko?
Ni fa ba haka kawai na riƙe ta ba. Ta kusa faɗuwa ne shine na taro ta.
A'a, ka manta fa. Ka iya ɗaukar ta a hannunka. Wannan lokacinka ne, amma yanzu kana yin ƙarya fa.
Ke maƙaryaciya ce, Siya. Kina hauka ne? Maza ki je ki nemi magani.
Ni zan sha magani? Ni kake cewa zan sha magani? Amma tsaya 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 ba. Ban ƙara abin da nake so na faɗa maka ba. Me yasa kake ta yin sauri ne? Kana so ka je gurin Mohini ne? Tsaya mana. Ka yi kewarta da yawa ko? Ka saurare ni. Na tabbata idan har kuna tare da Mohini za ka yi farin ciki sosai, za ka dinga ɗaukanta kana jujjuya ta. Za ta ringa ce maka masoyi, ya kamata ka ci abinci. Ta ringa cewa masoyi za ka sha ruwa. Ta ce masoyi zo ka zauna a nan.
Rana sa, rana sa.
Ta ce maka masoyi ka taimaka ka ringa kallo na mana, kalle ni sosai.
Ki daina wannan banzan abin, Siya. Wannan abin ya isa haka.
Wannan fa gaskiya nake faɗa maka, shin baka fahimci cewa Mohini tana son ka ba? ‘Yar talakawa tana mafarkin samun yarima, mu biyu za mu sa gasa saboda mu burge ka. Kana ji na? Ka saurara ka ji sosai. Da ni da ita za mu saka gasa, za mu tsaya a gabanka muna rera maka waƙa tsakanin ni da ita. Za ka ji nishaɗi sosai, da kanka ma za ka ɗauki waya ka kunna mana waƙa.
Ki dakata da wannan abun. Kowanne abu yana da iyaka. Yau ɗin kin wuce iyakar ki, Siya.
Me yasa yake fushi da yawa haka? Ni.
Ni fa na san wasa kawai nake masa.
Ko da yake ba da gangan kika yi ba, waccan matar ta yi gaskiya. Mu biyu za mu yi gasa domin ranasa. Ba ni da tabbacin cewa ƙoƙarin waccan matar zai sa ta ta yi nasara. Dole ni ce zan ci gasar ba tare da na yi komai ba.
Tunanin siya yana bani mamaki. Ina jin ƙamshi. Menene yake wannan ƙamshin?
Ram, me kake yi ne haka? Ke kika bar wannan fulawar a nan gurin?
Eh, ni ce na bari, kin gan shi kyakkyawan fure ko?
Waye baki izinin ki ajiye a nan?
Ki haƙuri, na yi tunanin zai kyau a nan gurin ne.
Ya kike tunanin ke za ki yanke hukuncin abin da zai yi kyau a cikin gidan nan? Kin ajiye furen da kike ado da shi a gashinki. Kada ki wuce iyakarki, na faɗa miki. Na san kin bar furen nan ne a nan saboda Ram ya ji ƙamshin furen ko? Kina yin hakan da gangan ne, na sani. Wannan furen da yake da matuƙar wahala wajen nemo shi, amma kika kawo shi saboda ki ja hankalinsa. Idan ya ji ƙamshinsa hankalinki ya kwanta ko? Daga wannan lokacin umarni nake baki. Duk abin da zaki a cikin gidan nan sai kin tuntuɓe ni kafin ki aikata shi. Akwai wasu ƙa'idoji a cikin gidan nan, idan har kina son kwanciyar hankalinki shine ki bi abin da nake so. Kin fahimce ni?
Ba damuwa siya. Furanni kike so a ɗauke, ba ta buƙatar ihu.
Babu abin da zan yi idan har a kanka ne Ram. Kai ɗin mijina ne. Na san menene daidai a gare ka da kuma abin da ba daidai ba. Saboda haka ni zan yanke dukkanin shawara a nan gurin, daga kai har ita dole ne ku ba abin da nake so.
Eh, na san na yi kuskure, amma ki yafe min.
Mohini! Menene matsalar kowa a gidan nan? Da farko da ma yanzu kuma ke ma kina son ki zama min matsala ne? Kowa sai ya dinga yi wa Mohini ihu, maƙiyar ku ce ita? Furanni ne fa kawai siya. Me yasa dole sai kin mata a fusace ne?
Ram, ban yi wani abu saboda kaina ba. Ina magana ne akan lafiyarka ne kawai.
Waye baki damar yin hakan? Waye ya baki damar ki kula da lafiyata? Waye umarce ki ki wa Mohini ihu?
Ram.
Zan je na bata haƙuri.
A lokacin da fitilun mai suke ƙoƙarin ƙona gida a maimakon haskawa, abin da ya kamata kawai a yi musu shine a kashe su, kin gane?
Shin Daima tana da gaskiya akan zargin da take yi a kansu?
Mohini, kada ki fishi da abin da ya faru, ki bari na miki bayani. Mohini! Mohini.
Jinjina ga magajin Sisodiya, Rana Banu Furtab mai girma. Jinjina ga magajin Sisodiya, Rana Banu Furtab mai girma. Jinjina ga magajin Sisodiya, jinjina ga
Mohini, wannan furannin za su wakilci ƙaunata. Eh Mohini, ina son ki sosai kuma zan ƙara son ki har abada.
Ƙaunata?
Ƙwarai da gaske, Mohini. Ke ce wacce nake ƙauna.
Ka min alƙawari?
Eh, ni Banu Furtab, na yi alƙawarin cewa da sauran dukkan rayuwa zan kasance naki kawai Mohini, ba ga kowa ba, kawai ke kaɗai. Ina ƙaunar ki Mohini.
Ranasa, na samu ikon janyo hankalinka a karo na uku. Ƙauna tana cikin yarda da kuma kin yarda. Ka sani ni Mohini na yarda da kai. Kai ne ƙaunar wata mata, amma kana cikin addu'o'ina. Ba na so na yi amfani da marik maricika. Ba na so na yi amfani da shi don shafa wannan ƙaunar, amma ba na so in faɗa maka cewa ina cikin talauci. Idan iska tana buƙatar wutan da za ta ƙone, tana da ƙarfin ƙone wutar ma. Don in zamo taka Ranasa, na je kawai don in samu wannan furen mai tsarki na ƙaunarka. Wannan ɗin ita ce sirrin soyayyata mai ƙarfi a gare ka Ranasa. Na yi alkawari guda ɗaya Ranasa, da zarar kana so na, zan ƙaunace ka da zuciya da raina Ranasa, kuma ƙaunata a gare ka ba za ta ƙare ba. Ranasa, ina fatan ka san abin da ya kamata ka yi. Ka je ka fara rubuta farkon har izuwa ƙarshe.
Kin yi mafarki akan wani abu da baya a cikin rayuwarki? Zo har gidana sannan ki nemi ki fi ƙarfi na akan Yarima na, baki isa ba. Waye baki dama kiransa a wannan lokacin? A cikin wannan daren har kina da ƙarfin gwiwa da zaki kirawo shi?
A'a Daima, ni fa ban kirawo shi ba. Ya zo nan yana neman abinsa ne kawai.
Ya zo ɗakin ki yana neman abinsa, menene abin nasa?
Eh, kuma Daima ya zo ne fa yana jin yunwa shi yasa.
Ki riƙe ƙarairayinki, ni ɗin ƙwararriya ce wajen jin wani abu mai ban sha'awa. Ki ɗin ba kya jin tsoro na ne kwata-kwata, shi ita kike abubuwan da kika ga dama a cikin gidan nan.
A'a, a'a Daima. Ina jin tsoron ki. Sannan ban aikata komai ba, ki yadda da ni. Dama a kowane dare Yarima yana zuwa ɗakina, ba ƙarya nake miki ba. In ya zo ta ya zan kore shi?
Ki kula da harshenki, in ba haka ba zan rataye ki a garin Biharanga. Kowa isan wace ce ke?
Daima, za ki iya hukunta ni da duk hukuncin da kike so. Ni yarinya ce mai riƙon al'ada, shi kuma ɗin fa Yariman Baharamga ne. Ba na son shi a ce ya yi laifi. Ni zan karɓi hukuncin.
Yarima na shi fa ba namiji ne mara tarbiyya ba, shi ɗin tsarkakakke ne. Saboda haka kada ƙara samun kwakwanto a kansa. Shi Yarima tsarkakakke ne tamkar abun bauta, Rama, kin gane?
Amma fa wannan yuga ne Daima. Bugu da ƙari sarakuna da shugabanni suna jin daɗin wannan yanayin. Wannan ƙarami ne don zargi da lalata sunan Ram. Daima, a lokacin da alaƙa ta tsufa, ƙauna tana ɓacewa. Ya fi daɗi a zauna a yi sulhu. Za ta iya yiwuwa? Yarima ya gaji da amaryarsa ne shi yasa ya zo gare ni. Saboda ke ma kin san na fi amaryar Yarima komai, dole ne dinga bibiyata.
Idan har kika ƙara maimaita irin wannan maganar akan Yarima, to zan yanke harshenki. Me kike kalla? Zan koya miki darasi yanzu!
Daima, kamar yadda kowa a nan yake kallon ki a matsayin mahaifiya, amma kina tilasta min na faɗi abubuwa marasa kyau a kanki. Ki daina tunanin fitar da ni daga wannan gidan. Domin yarimanki ba zai bari a fitar da ni daga cikin gidan nan ba. Ina fatan kin gamsu. Idan ba haka ba, ni zan sa Yarima ya fitar da ke daga nan. Ina mai roƙon da ki tsaya a matsayinki Daima. Ki rabu da ni in huta. Ya kika tsaya kina kallona da mamaki?
Zan faɗi abin da ya fi wannan idan har kika ci gaba da min haka. Kuma fadar nan na zauna kenan, ba zan fita daga cikinta ba.
Ta yaya aka yi wannan yarinyar ta samu damar yi min rauni haka? Wannan ƙarfin ban yadda nata bane ba. Kalli fa yadda hannuna ya daga ta riƙe ni?
Ram, me kake haka ne?
Ba na son zama tare da ke.
Oh, to naji, zo nan Ram. Kar ka tayar da hankali a wannan lokacin, ba shi da kyau. Ka dawo ciki.
Na gaji, na faɗa miki, amma ba za ki bar ni ba? Don haka zan tafi.
Ram? Ram, ka saurare ni mana. Ram, me yasa kake kwance a nan? Ram, bai kamata ka kwanta a nan ba, ka tashi mu tafi, kaji? Ka tashi.
Ki bar ni yi bacci zan yi, ki tafi.
Shi kenan Ram, mu yi abu guda ɗaya. Ka je ka kwanta akan gado, ni zan kwanta akan kujera.
A'a, ki taimaka min, ki bar ni na kwanta a nan. Ba zan iya haɗa ɗaki da ke ba, ni a nan zan yi bacci.
Kar ka sa mi tashin hankali a nan, ka tashi kawai ka mu tafi.
Wai menene yake damun Yarima haka? Me yasa ne kake zagin matarka a wannan tsohon daren, Yarima?
Zagi kuma? Ita wanne irin zagi ne bata yi wa rayuwata ba? Me yasa idan ina so in yi abu ba za ku iya saurara ta ba? Ko da yake akan a zage ta ai kwara an zage ni, haka kuke so.
To Yarima, idan har baka son haɗa ɗaki da sarauniya, to babu lalle za a iya raba muku. Hakan ya yi maka? Taso mu je Yarima, sai ka yi bacci a ɗakin baƙi. Ni da kaina zan shirya maka inda za ka kwanta. Sarauniya, ki kula a wannan daren. Zan yi maganin komai zuwa da safe. Ki je ki kwanta, kar ki damu, kin ji?
Yarima, za ka iya kwanciya a nan. Babu wanda zai zo nan ya takura maka, kaji?
Ba na son zama tare da ke. Ki kwanta a cikin ɗakin, ba na son haɗa ɗaki tare da ke.
Ram, me yake faruwa da kai? Me yasa kake guduna? Me na maka kake gudu wannan ƙiyayyar a tare da ni, Ram?
Shin kina shirin duba ranarsa ne kawai? Ko kuma kin zo nuna masa ƙauna ne? Na ji cewa idan ka kusanci wani, za ka samu ƙauna ne mara adadi. Amma a cikin lokacina, abubuwa da yawa suna bambanta. Ya sanya na jira shi na tsawon shekara 500 don samun ƙaunarsa. Amma ban yi rashin nasara a jiran ba. Ba zan iya amfani da lokacinsa ba a ko da yaushe, tunda a yanzu muna da damar mu haɗu tare da ni da shi. Ranasa ya tsallake matakin farko. Yanzu ina baku umarni, ga baki ɗayanku, ku tafi ku bar Ranasa ya yi bacci.
Kai Mohini, sa'a da farin ciki akan fuskanki. A yanzu bayan shekaru 500 kin samu yin dare tare da ranarsa.
Mohini, ki taimaka ki faɗa mana me ya faru a daren jiya, muna so mu ji.
Mu ɗin abokananki ne. Faɗa mana me ya faru a daren jiya mana.
Ki faɗa mana, ki faɗa mana mana. Ki Mohini, faɗa mana. Maza ki faɗa mana.
Kada ki ji kunyar faɗa mana me ya faru mana.
Kun kasance a daren jiya kun samu nutsuwa ko?
Faɗa mana Mohini, shin ya matsa kusa da ke da yawa ne?
Jira ya ƙare lokacin da ya kasance a tare da ni. Amma a yanzu ina son in haɗu da shi har abada. A yanzu ba zan iya rayuwa ba tare da Ranasa ba. Saboda a daren jiya na samu nutsuwa sosai a tare da kai Ranasa. Me kake haka ne? Me haka? Wai, me kake haka ne?
Ya kamata na yi wannan tun ajiya da na zo. Tsaya Mohini, kada ki yi min ƙarya. Ba ki ga ƙoƙarin da na yi ba ne wajen samo miki wannan furen? Ya kamata ki bani wani abu. Na cancanci ki bani wata kyauta daga wajenki.
Mun tattauna wannan, ka ja da baya haka, ka yi haƙuri.
Idan na kalli jikinki ina jin zan iya mallakarsa da kowane farashi. Mohini, ba ki da ra'ayi ne game da abin da nake so? Akwai wani abu na musamman a gare ki. Ban taɓa ganin kyakkyawar fata irin wannan ba. Ina jin wani abu na musamman a tare da ki. Ki yarda mu kasance tare a daren yau kawai.
Kai baka da ikon ka taɓa ni. Wanda zai iya taɓa ni shi ne kaɗai Ranasa, saboda ni ɗin tasa ce, shi kaɗai zai iya taɓa ni. Haka na killace kaina a gare shi ne shi kaɗai. Na riƙe soyayyarsa tsawon shekaru 500 a raina. Idan har ka shiga cikin lamurana, to tabbas za ka ƙone.
Wayyo abun bauta! Bibiyan, me yasa kake irin wannan abun masu ban tsoro? Bibiyan, me ya faru yaro na? Me yasa kake ihu ne kamar ka ga mage? Ka faɗa min kaji.
Eh!
Eh?
A'a.
A'a?
Eh, na yi mummunan mafarki ne.
Mummunan mafarki? Hakan yana nufin
A wannan gidan akwai wani abu mara kyau a wannan gidan. Ka gane?
Yarima? Sirikina, ga shayi mai ƙamshin chocolate. Me ya faru? Shin komai yana lafiya kuwa?
Shin komai yana lafiya? Ki dakata da yi masa wannan maganar. Ko don irin haka, ki ajiye shayin ki bar gurin nan. Kada ki ce ke Mohini za ki iya kula da shi. Kawai ki tafi.
Sirikina, ga shi ko? Eh, tabbas hakan ba mafarki ba ne. Wannan shine gargaɗina na ƙarshe a gare ka. A karo na gaba ko da tunanin zuwa kusa da ni zai baka tsoro, da fatan ka gane.
Kina neman shaida ne ba na son ki? Shin da siya da ran ba su da muhimmanci a cikin rayuwarki ko?
Ka ƙone shi ba zai haifar da komai ba sai ƙalubale.
Ni ɗin matar Ram ce, ba ni da wani rauni, ba shi da hakkin zalunta ta ko kuma ya ringa tsawatar min.
Da yawa sarakuna ka nesanta kanka daga gare su, ya fito ka dinga kusantar su ko da yaushe.
Me kike magana akai Daima?